Babu ruwan gwamnatin jihar Zamfara da zancen sasanci a Katsina nan inda kake da Kaduna da sauran wurare. Ai har gwamnatocin mun ji an ce sun yi sasanci ya hana an kama ritaya da janarori na sojoji da sauransu a yi masu kisan gilla a cikin dazuzzuka. Wanda gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna da ta Dauda Lawal ta sani shine ta ba matsalar tsaro muhimmanci, kuma Jargaba, kamar yadda kake ji kuma kake gani kana kuma saurare, ana samun gagaruman nasara dangane da ainihin fada da 'yan ta'addan nan a 'yan kwanukan nan. Ana murƙushe su a garuruwa da dama, a ƙananan hukumomi da dama, kuma ana cin galaba su. Don haka idan waɗansu al'ummomi na ƙauren namo da kuma a ina jihar Zamfara suka ce wai za su je gaban kansu su yi sulhi da wai waɗannan 'yan ta'addar daji domin biyan waɗansu buƙatu na kansu, to gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna da ta Dauda Lawal ba ta da labari, ba da ita aka yi ba, ba ta san da wannan magana. Labari ne irin da ake ce ma mafi mara asali ko tushe ko wani makama. Gwamnatin nan tsaye take tsayin daka na ganin cewa ta yaƙi 'yan ta'addan nan. Don haka idan waɗannan mutane sun ce su yi sulhi da 'yan ta'addan nan, mu mun san ba ainihin abin da zai ɗorewa ba ne, ba hanya ba ce wadda za ta miƙe. Kuma idan ainihin suna kallon kamar haka za su yi, to ga su ga waɗannan ainihin 'yan ta'addar dajin, domin in suna kallon cewa wannan hanya da suka ɗauka za ta bulle, mu mun san da cewa yana da wahala gurguwa da aure nesa, kuma ana ci gaba da yaƙar 'yan ta'addan nan. Ko shekara an je wani gari da ake ce masa Kajiki, an samu galabar kashe barayi a kasuwar ta Saka Jiki ranar Lahadi, kuma an ɗauko babura da ainihin bindigogin su. Kuma wannan duk ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara ne haɗin gwiwa da jami'an gwamnatin tarayya na soja da 'yan sanda da DSS da waɗannan 'yan Maiduguri waɗanda ke yaƙar mutanen nan ko ina a lugu da saƙo na faɗin jihar Zamfara.
Yanzu duk wanda ya sasanci yayi gaban kanshi kenan, babu ruwan gwamnati.
Babu ruwan gwamnatin jihar Zamfara da zancen sasanci. Ina son in faɗa maka, gwamnatocin baya da suka rige gwamnatin gwamnati ta Dauda Lawal yin sasanci ya amfanar. A Katsina nan inda kake da Kaduna da sauran wurare, ai har gwamnatocin mun ji an ce sun yi sasanci ya hana an kama ritaya da janarori na sojoji da sauransu a yi masu kisan gilla a cikin dazuzzuka. Malam, abin da gwamna Dr. Dauda Lawal ke cewa, ba za ya yi sasanci at the point of weakness ba, zai yi sasanci at the point of strength. Ma'ana dan ta'adda da ƙarhin shi da komi da makamin shi ba zai yi sasanci da shi ba, sai in dan ta'adda ya ji zahin wuta, in wuta ta yi yawa ga masara ita ke ɗaɗo don kanta, ya kawo bindigogin shi, ya kawo komi, kuma a gindaya mashi waɗansu ainihin ƙa'idodi da dokoki. Wannan shine sasanci at the point of strength, ba sasanci at the point of weakness, wai dan ta'adda na riƙe da makami ne, kai talaka ba ka riƙe da ko wuka, ka ce wai kai sasanci da shi a zauna lafiya ba. Kai ka san wannan ba ne kenan rashin daki da barawo.
To yanzu kaga kamar jihar Katsina ma da kake magana, mahukuntan jihar sun sha nana ta cewar su ma ba su sulhu da 'yan bindigan nan, kusan al'ummar gari ne suke yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga, kamar yadda rahotanni suke nuna ma a yanayin yankin Ƙauren Namoda a jihar Zamfara waɗannan mutane sun yi sulhu da 'yan bindigai.
Mu abin da muke cewa a nan shine, ko akwai hannun gwamnatin wata jiha ko wani abu, mu a jihar Zamfara gwamna da ta Dauda Lawal matsayin shi guda ce ba taɓa canzawa ba dangane da matsalar tsaron nan, sulhi ko sasanci da ɗan ta'adda. Ai da za a yi sulhun da su ko sasancin tuntuni ma da an yi, kuma da sulhin ko sasancin ne da kawo ƙarshen matsalar, da gwamnatocin da suke mu da muka zo da ba mu zo muka samu wannan yaƙin ba.
To baka gani kila za a iya cewa kun gaza kare al'umma yadda ake so sa suke sasanci nan da kansu, musamman nan Ƙauren Namoda, in ka tuna akwai ɗalibai waɗanda aka sace su shida kusan watanni 2 kenan har yanzu ba labari.
Jargaba, ina maka magana wanda ake ce maka Kacalla, wanda ake ce mai ɗauke da wata daba mai mutum 200 ko ɗari nawa. Hawan gwamna Dr. Dauda Lawal ya zuwa yanzu an kashe Kacalla ya 250 zuwa 300. Su ko dabobi waɗanda aka wace ba su da iyaka. Don haka ina so in gaya maka, yaƙin nan kan jiki kan ƙarfi gwamna Dr. Dauda Lawal yake. A ce an kasa mutumin da ya sau waɗannan armed personnel carriers APCs kusan guda 30 da drones ya ba jami'an tsaro domin su yi wannan yaƙi. Kamin nan ka taɓa zuwa ka wakilci yadda aka ainihin raba mota fiye da 150 tsakanin gun trucks da bulkas da waɗannan Hilux Hilux aka rarraba ma jami'an tsaro. Babu abin da gwamna Dr. Dauda Lawal bai yi da zaman shi a matsayin gwamna wanda zai samu a samu sa'ida akan wani abu wanda bai yi ba. Kwana-kwanan nan kana ji shekaran jiya a dajin Gando na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum irin galabar da aka samu a barayi. Yanzu ho ana nan ana resettling ɗin waɗansu mutane waɗanda suka baro wuraren su shekara ɗaya da rabi, shekara guda da sauransu. Duk gwamnatin nan tana ƙoƙarin mai da su wuraren su domin su yi noma saboda damana ta kama. Kuma wannan duk ƙoƙarin gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal ne. Na gaya maka, ko shekaran jiya an zo an yi gumurzu Da jami'an tsaro na niya da 'yan ta'adda a wannan a ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Babu inda ba a yin wannan al'amari a jargaba don ganin cewa jama'a ainihin sun samu sa'ida. Gwamnatin gwamna da Dauda Lawal ko
To ina maganar ƙoƙarin kuɓutar da wannan ɗalibai na makarantar Ƙauren Namoda, ina maganar ƙoƙarin kuɓutar da su?
Ai ka san wannan abu, ƙoƙarin kuɓutar da su ana nan ana yi, amma ba abu ne wanda za a fito a shaida ma kafafen yaɗa labarai ga irin tsari, ga ka'ida, ga abubuwan da muke yi domin ganin an kuɓutar da su. Kana kallo ko ainihin waɗanda aka ɗauka na jihar Oyon nan, an yi cikin iyakai, kuma ba hito aka bayyana ma duniya ga abin da ake yi ba sai har lokacin da aka kuɓutar da su. Kuma irin wannan tsarin shine ake yi a nan jihar Zamfara domin ganin cewa ba su ɗaliban ba, duk ma wanda ke hannu. Gwamnatin nan gwamna da ta Dauda Lawal, shekaran jiya nan da aka je aka kashe da mutum ainihin 300 da wani abu a ɓangaren Gumi ɗin nan, ka san iyakan mutanen da aka kubuto da dabbobin mutane wanda aka sace? Ana nan ana abin nan jargaba, ba yi ne ba a yi ba, amma in dambu ne yawa baya jin mai. Amma gwamna da ta Dauda Lawal ya sau isasshen man da za a zo ma dambun domin ya jima.